Dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan 'yancin ɗan ƙasa, ɗori akan shirin jiya da muka fara wanda yake magana akan nauye-nauyen da ke kan jagorori a cikin ƙasa. Za mu ɗora, sai dai kafin nan za mu karanta lambar wayarmu wadda da ita ne za ku iya shigowa domin tambaya, neman ƙarin bayani ko ma bayyana ra'ayoyinku. 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Malam Aliyu Yahaya, Allah ya da mu. Gashi har mun zo kashi na uku na wannan shiri. Dole dai yau ma in mun naɗe, gobe sai mun sake shimfiɗa tabarmarsa.
To Allah ya kai da lafiya.
A bidiyo Allah ka kwararo bayani akan wato ainihin ayyuka da suke wuyan ɗan majalisa. A ciki akwai wato ainihin kawo ƙuduri na abin da yake damun al'ummar yankin da ya fito domin wakiltar su, da kuma bibiyar shi wannan ƙudurin domin ganin an aiwatar da shi. Ba wai iya ya tashi ya bayanin cewa akwai matsala kaza da take damun al'ummata wanda suke da buƙatar kaza da kaza da kaza domin magance ta ba. A'a, bibiyar ya ga an aiwatar da wannan abin, al'ummarsa kuma ta samu fita daga wannan yanayi. Maka kuma gangarawa abu na uku, wato sanya ido akan kasafin kuɗi wanda ake raba wa al'ummar ƙasa baki ɗaya, duba da buƙatun da suke da shi zuwa ga ita gwamnati, na inda zai iya wato ainihin shigar da buƙatun al'ummarsa ta hanyar bibiyar wannan kasafin kuɗin kwabo bayan kwabo.
Haka ne.
To za mu so mu ji inda ake samun shan bamban tsakanin majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai. Sannan mu so mu ji inda ake haɗuwa a wato ainihin yi tafiya iri ɗaya. Amma kafin nan za mu ɗan so a ɗan yi mana ta'aliki kaɗan akan irin abun da aka fi yawan gani, za mu iya cewa, a majalisa, na wato ainihin a kawo kasafin kuɗi, su 'yan majalisa su ce akwai guri kaza da kuɗin abu kaza nasu bai ƙarasa kaiwa ba, akwai guri kaza shi ba, akwai guri kaza. To irin wannan abubuwa shi ma yana cikin aikin 'yan majalisa ko ya abin yake?
Eh to, abu guda biyu ne a ƙarƙashin bibiya. Da wani yakan iya fakewa da cewa bibiya ce ta cewa an kawo irin aiki kaza, ya yi bayani akan irin aiki kaza, wannan al'ummarsa saka ya gani shi da kansa. Wannan kuma ko kuma al'ummar da yake wakilta su suka zo suka same shi. Wannan shi ma a nan ma ina so in wani ɗan ƙara ta'aliki kafin in je nan kai ba. Mutane masu sauraro, akwai hanyoyi da ake bi wanda ake faɗawa ɗan majalisa buƙatu. Kuna da shugabanni na al'umma. Ni, kai ko ita, me yiwa ɗan majalisa zai dinga ganin cewa ya fi ƙarfi na, ya shige kimata, ya wannan haba ni ɗan gidan wani kaza da zan zo in same shi, in ma yi wani abu zai kurari ce na zo ne masa wannan. Sai muka haɗu cewa a cikin mazaɓa ne ko dattijai ne, mazaɓa ce ko akwatin mu 30. Ɗan majalisa idan ya tabbatar cewa mutum 30 a cikin kowace akwatu ko kuma mutane ne daga cikin kowace mazaɓa, mun zo mun taru wa'anda kuma mun san abin da muke yi kuma gurinsa muka zo, dole zai zo ya saurare mu, mu kuma zo in saurare mu faɗa masa cewa to akwai buƙata kaza.
Na'am, wato akwai buƙatuwar haɗin kai ga su karan kansu al'umma da kuma tattaunawa a tsakaninsu.
Dole sai an yi kamar inda aka haɗa kanmu, Aka karɓi ƙuri'unmu a cikin jaka ɗaya aka tafi da ita, to kamata a yi mu haɗa kanmu mu ma a lokaci guda daga cikin wannan iya ƙuri'un ba.
Wato ba iya ƙuri'un ya kamata a haɗa ba.
A'a, mu ma ai kanmu a haɗe yake, tunda an yarda cewa iya wannan mazaɓa cikin wannan akwati waɗanda suke wannan kansu a haɗe yake, shi sa aka haɗe mu a cikin akwati guda ɗaya. In ba haka bane, kowanne mu je ƙofar gidan ɗan majalisar mu cilla mana, ko kuma a dinga a bi mu gida gida a karɓa, ba zai yiwu ba. Amma da aka tare mu guri guda, to abin da ake nufi, to mu ma mu taru gurin bayyana wa cewa fa muna da irin buƙata kaza, ya kamata a waiwayi wannan buƙata. Ta shafi rayuwar A
Wato za a iya zuwa masa kenan a dunkule, a ƙungiyance, cikin girmamawa da kuma
A buƙaci ya zo, shine na farko, ka zo ka saurare mu, tunda ai ka san muna da kima, ka biyo mu har gida, ka zo kana neman mu zaɓe, to ka zo muna da magana da kai.
Ka
In ya nuna cewa ba zai samu damar wannan ba, to shine ya sa lokacin da za a zo a tattauna da shi. Wanda kuma wani abu ma da ake samun matsala wanda da yawa mutane ba su gane ba, shi ma mutum da zai ce shi zai saurari ko kuma shi ba shi da lokacin sauraron sa, sai ka naɗa wakili wanda za a yi bayani, in a rubuce ne a rubuta maka, sai su yi haka kenan a rubuce, sannan baki da baki, wanda zai iya ɗauka abin ya tarjama zuwa tunaninsa domin ije ya gabatar da shi. In ya gama shi ma ba zai iya ba, wani ɗan majalisa ba lallai sai ka tashi ka yi wannan abin da nake faɗa ma ba, cewa Ana samun mutane waɗanda suke gogaggu ne, wanda sun fi ka iya yare, sun fi ka iya turanci ɗin, sun kuma iya adabinsa, sun sanya ake tsara zantuka in matsalar doka ne. Same su mana, matasa ne suke neman aikin yi, sa su duk bayanai idan sun zo su yi ma bayanin, su tsara ma shi. In ka zo gaban majalisa, ai ba ca za ka kawo takardar mu gani ba, rubuta shi ko da inda za ka fahimta ne, ko ba haka ba, ko da irin yarenka ne kai shi ka ce nan gurin za rubuta shi. In ka tashi ka riƙe takardar nan gamgam, inda hannunka ba zai rawa ba. Kai bayani. In ka gama bayani ka aje. Kaga kenan gurin shigar da wannan abun. To kaga sai mu kuma tafiya zuwa ga shi abin da muke a kansa na bukatun cewa ai ba a samun abu kaza nawa ba, ba a samun abu kaza ba.
Bibiya.
Bibiya. A gurin bibiyan nan, a nan ne wasu da yawa ba su san abin da su suke yake kai su majalisu ba. Gurin bibiyan nan wani ina fara lekowa ne ga cewa idan an yi to wannan ragowa za a fitar da wasu kuɗaɗe da ake fitarwa na ayyukan, waye zai yi? Yes, hukumar ƙasa ko kuma ce buƙata a ƙasa an yadda cewa wannan aikin da kai bayani za a yi shi. To amma a ina za a yi maka shi? Sai ka je ka nuna a inda kake so a yi maka. To a nan ne kuma ake samun son zuciya, wasu ake shiga. A yi mun guri kaza, a samun aji kaza na wai aji ba hurumin ka ba ne. A samun nan kwalabatu ne, lambatu ne da Allah nake so a sa nan, wani yar rumfa ce ta shan shayi, a samun ita ma a ciki. Akwai wasu matasa masu ɗan acaɓa a can gurin, su ma a samun ita a ciki. A ɗauki hoto su ɗaɗɗaga su yi ihu, ni ma na samu shiga. Ragowar miliyoyin kuma su shiga cikin babban akawun, ko su shiga na ko su shiga na hajiya ko na ƙanena. Kaga kenan wannan ba shine cancanta ba. A'a, aikin ka bujiro da shi, an tabbatar da wa'ina za su yi aikin, sai ka bibiya cewa shin aikin nan da ake yi, sai ka tsaya kamar uba akan 'ya'yansa. Tabbas sai kaga aikin nan da aka tura yayi. In ka gama, sannan sai ka iya kuma koma da majalisa cewa aikin nan da aka yi an gama, gashi inda matsayin da aka yi. Don haka ba
Kila ko irinsa ne 'yan majalisa ke gayyato ko shugaban majalisa ko 'yan uwansu 'yan majalisa ko ma gwamnan jiha, wani lokacin har shugaban kasa, sai a zo a buɗe daga baya.
Ai wannan, akwai wannan da ake domin gabatar da aiki. Ana yi in na shugaban kasa ne, wani abu dan shugaban kasa ne.
Bayan an gama sai a zo a yi taro, a ɗan yi biki, sai a buɗe.
za a yi taro, za a siyasa Haka dai a ɗan yi wannan, a dan a nuna cewa to shi ma fa yayi, domin mutanen da za su yi su fa an kara cewa a baya fa aka fa izo ice ina buƙata. Biki ne. Wani da yawa irin wannan abin biki ne. Ka sawo kyakkyawar shadda ka da laɓeɓɓen mota, ka zo ka tsaya ga al'umma ta nan, ba da wuni guda ɗan rarraba matasa masu ihu maye, mata su fito, maza su fito, kowa a zo a gama wannan. Kai ma fa idan ya zo fa na yi kiran ka biki, sai mun je domin a ganna da jama'a. Wannan duk abin da yake faruwa kenan wasu wuraren. So amma dai yanzu idan aka samu cewa dan majalisa ya yi aikinsa, to shine zai iya tabbatarwa da kansa da duniya cewa ya san abin da yake aikin da aka tura shi. Amma mafi akasarin wasu ayyuka cewa dan majalisa ba huruminsa ba ne, wai matata ta haihu da Allah aka bani ragon suna, ba huruminsa ba ne wannan. In ya ga dama zai iya yi ne, amma ba huruminsa ba ne. Shi ma din ai mun zo a nan ne muka samarwa da wane 'ya'yansa za a kai su firamare, za a kai sakandare, mun ɗinka musu riguna, mun ba su kaza, mun ba su kaza, mun ba wa mata kaza jari na naira 10,000 10,000, mun yi duk. Wa ya saka? Wa ya ce maka wannan 10,000 10,000? A lokacin da ya bada 10,000 10,000, akwai dubu ɗari ɗari kuma ragowa da aka ajiye na kowace mace. Kamata iya zamto an fito an yi aikin. Wannan shine mutanen ba sani ba.
Wato a maimakon wannan kuɗaɗe da za a bayar kila wanda bai taka kara ya karya ba, da gina al'ummar aka yi, da ita da karan kanta za ta samar wa kanta abin yi da kuma
Zo ka gina su. Zo ka gina su. Da kanta. Ai babban matsalar da muka shiga, ko mun ce nake ganin tunanin wasu, cewa mu jahiltar da mutane, mu nuna musu kawai jahilai ne su, mu kulle musu ƙofar duk da za su fahimci kansu. Daga bisani mu kuma sai mu yi wanda ya da mu da 'ya'yanmu.
Kamar yadda da yawa daga cikin 'yan siyasar ke yi.
To ai abin da ake suke yi kenan shine kada 'ya'yan talaka. So yanzu idan yanzu wayannan matasan da suke mun ihu, na ce musu to kowanne na zo na biya masa kuɗin NCE zo ya tafi, ko kuma na samu masa aiki, Na samu masa aiki, na irin bibiyar da ake yi, na yi ƙoƙarin cewa su ma an shigar da su cikin guraren da ake ɗaukar ayyuka, sun shiga sun samu.
Gobe wane ne zai yi?
To gobe su waye za su? Ai ba babu wanda zan bawa naira 30 ko naira 50 ko 1,000 domin ya je ya afa ya zo ya dinga yin ihu.
To akwai
Shi da kansa ya waye, ya fahimci kansa. To kaga ka taimaka ka gina al'umma. Kuma wallahi ba su sani ba, da dan majalisa zai yi wata dabara a inda yake ganin cewa tattalin arzikin ko kuma aljihunsa da yake tarawa.
Ya samu wasu matasa zarata, ya ware musu, ya koyar da su, ya buɗe musu wani guri, ya koyar da su, ya sa an koyar da su sana'o'i, sun fahimci kansu, sun gane kansu. Wasu kuma sun tafi sun yi karatu, sun tsaya da kafarsu, baya buƙatar sai ya dawo ya yi kuma wani kamfen.
Tunda kila duk guda ɗaya yana da 'yan uwa guda 50.
Shi zai tafi ije yi maka kamfen ɗin da kake buƙata, kuma duk irin ƙuri'ar da kake, kuma wani abu da baka sani ba, shikenan fa ya zama to maka tamkar inuwa. Ba wai dan i nemi wani abu da tar sai da ka gina shi, ka gane kai shi fa mutum ne ta ɓangaren ka. Don haka amma yanzu ka bashi, ya sha tramol, ya sha baliyan, ya sha kaza.
Kila daga ya saurari wannan shirin namu sai ya gane cewa kai ba san sa kake ba.
Yana gama. Wallahi ba san da yawa ba ƙauna ce take sa suke tare da su.
To kai tsaye za mu so mu ji a ina ne wato ainihin 'yan majalisar dattijai da wakilai ke haɗuwa, a ina ne kuma sukan iya rabuwa a harka ta gudanar da ayyukansu?
To kaga misalan mu ɗauki abu mafi haɗuwa shine wannan abin da ake cewa da shi bill, shine dai kun ma kasafin kasafin kuɗi Na ƙasa.
Wato abin nan, kasafin kuɗi na ƙasa.
A nan ne ayyukansu yake haɗuwa. Babban aiki, saboda shi sanata ko kuma a ce shi majalisar dattijai, shi abin da yake dubawa cewa wannan ɓangare sashi da ya fito, saboda su 109 ne, su kuma wayannan guda 300 ne da 60, kaga adadin ya bambanta. To shi wannan iya wurin da ya fito, kaga shi zai kawo bayani. Shi ko wannan da yi kusan local government ce guda 15 ko ita ce ta haɗa shi, ko local government 10 ita ce ta haɗa shi.
Shi kaɗai,
Kaga kenan ashe akwai wani abu da ya haɗa wa'annan local governments din gurin matsala ko buƙatuwa. Akwai kuma wani babban aiki da ya kamata i nema, kaga sanata shi zai nemo wannan aikin a majalisar ƙasa gurin shigarwa shi ma a ciki, saboda ita dama kasafin kuɗi akwai manyan ayyuka da shugaban ƙasa yake warewa, ake kuma so a sani. To wannan manyan ayyukan, to kaga sanata shine yake da wannan buƙatar, ko kuma nan su kuma 'yan majalisu su ma za su iya tattarawa guda biyar, guda 10, su cure guri guda gurin cewa to a faɗa wa sanata cewa irin fa babban aiki guri kaza ɗin nan ya kamata a kawo mana shi. To da haka
Wato akwai wani wato ainihin gudunmuwa da za su iya haɗuwa
kaga nan buƙatuwar za su iya haɗuwa gurin kawo wa Al'ummarsu aiki.
al'ummarsu.
Sannan abu na biyu, shi gabatar da kasafin kuɗi ɗin nan, shugaban ƙasa zai buƙaci zai gabatar da kasafin kuɗi a duk shekara, wannan dolensa ne, sai ya gabatar. To a lokacin da zai gabatar, ko kuma ya naɗo mataimakinsa, ko kuma ya duk wanda yake ganin cewa ya kamata shi ne zai wakilce shi ya zo gabatar da wannan, to ba zai zo ya ce majalisar sanatoci zai tafi ba, ma'ana majalisar dattijai, ko kuma ya ce majalisar Wakilai zai tafi.
Wakilai.
Dole za su haɗu ne su biyu majalisun. To a nan gurin kuma wani abu da shi ma ɗan ƙasa yake so ya fahimce shi yake shigowa. Shin ai gaba da gabanta, haka jiya ai mun faɗi matsayi matsayi, to yau gaba da gabanta. Wai me shugabancin da ke cikin majalisa har ake ganin cewa wani ne ya kamata zai zaɓa, wani ne ya kamata a waccan majalisar dattijai, sannan kuma har sunansa i bambanta, Senate President ko?
Haka.
To shi kuma wannan sai aka ce da me, speaker ko? Ai sunan ya bambanta. To yanzu idan sun haɗu a matsayin shugaban ƙasa, dama wancan ya mun shige a majalisa ina da shugaba, shine wannan ai zama cewa shugaban majalisar dattijai shine shugaban wannan majalisa. Yana da mataimaki, wannan zai zamto cewa shine mataimakinsa, sai kuma wannan zai zamto clerk, ban san ko kuma ce ake cewa ne a kawun majalisa. Wani shine zai yi. Kaga wayannan kusan su ne manya-manyan makamai da waccan babban majalisa take da su. To a nan kuma ƙasa, kaga su wayancan suna da wannan, nan kuma wannan majalisa ita kuma ta Wakilai, kaga akwai speaker wani zanto shine shugaban majalisar da wakilai ta ƙasa, sannan yana da mataimaki, shi ma yana da akawu.
wakilai. Wakilai,
To idan an haɗu a guri guda, wa yake shugabantar wannan majalisar? Shugaban majalisar dattijai na ƙasa shi zai wakilta.
Shi zai zama jagora.
Jagora. In baya nan fa, mataimakinsa a nan gurin, mataimakinsa ba zai zo. To shi kuma nan speaker shi ne shugaba, ka gane?
Wato sai ya zama shugaban majalisar wakilai.
Sai ya zama to shi ne zai shugabanta, sai in babu shi sannan sai a nemo mataimakin wancan, sai ma shi ma in babu wannan din sannan za ta wannan mataimakin wannan, sannan in ba Mataki ne bayan mataki.
Sai a nemo mataimakin wancan. Mataki bayan mataki.
To kaga kenan anan zai zauna shugaban kasa e bayanansa na cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai ga kudurruka, ga iya kuɗaɗen da suke so, ga iya abin da suke suna so a sahale musu wayannan kuɗaɗen a basu.
Waɗancan 'yan majalisu duk suna zaune suna ji.
To shikenan zai ce to shikenan, A gabatar, sai ya ɗauki abu sai ya ajiye musu. To a nan kowace a cikin majalisa kuma kowace ma'aikata akwai kwamiti da take da shi. Akwai kwamiti da za a ware, kowanne za su je za su yi bincike ta kowane ɓangare, cewa ɓangare da aka ware me ya kamata, wani ɗan majalisu za su je kowanne, alal aƙalli dan kowane ɗan majalisa yakan iya kasancewa a cikin kwamiti da bai gaza guda uku ba. A wani zai zamto shine shugaban majalisa, shine shugaba, a wani zai iya kasancewa shine sakatare, wani lokacin kuma zai iya kasancewa shine mataimaki, wani lokacin zai kasance Memba ne a ciki.
Ko memba ma.
Don haka kowanne kwamiti za su je za su yi tsatsuba na cewa abu kaza, abu kaza, saboda ɓangaren specialize za a yi a nan gurin. To idan suka zo kuma sannan za su bibiya tare da kuma karaɗawa duk gaba ɗaya wayannan bukatun da aka kawo, shin menene na al'umma ta a ciki, shin abin da aka faɗa ɗin nan ya cancanta ko bai cancanta ba, wayannan kuɗin da aka zuba sun yi yawa, a wannan kuɗin da aka saba sun yi kaɗan. Kowanne zai yi. Idan sun yi sai kuma su tattara bayanan nasu. To idan kuma wani buƙata ce ta taso ta wani ɓangare na kuɗi, to a nan ne ana buƙatar su kuma za su iya kuma ware majalisun kuɗi, majalisa masu kula da ɓangaren kuɗi da ita taso a wani majalisar nan ma aikin da ya haɗa su, za su kuma iya haɗuwa a tare domin Nemo bakin zare akan wata matsala ta taso musu ta kuɗi da kuma inda ya kamata a tafiyar da kuɗi na ƙasa ko wani abu da ya kama da irin wannan.
domin yin wannan aiki.
To haka kenan wayannan hanyoyin da suka harhaɗa su, wannan sun haɗa a nan gurin. Ta can gurin kuma kowace zaman kanta take yi, wannan ga salon aikin da za ta gabatar, ita ma waccan ga salon abin da za ka sai ga cewa waccan ta fi kallon ƙasa gaba ɗaya a matsayin majalisar dattijai, ita kuma wannan ta fi kallon yankuna a matsayin majalisar wakilai, wanda kuma kowannensu sun haɗu akan cewa wannan kasafi da aka ware buƙata ce ta ɓangarorin da muka fito.
Da kuma irin ayyukanta. Wakilai,
Don haka dole a samar mana da abin da muke buƙata. Wannan shine na'am.
Masha Allah. To kai tsaye a za mu so mu ji yanayin dokoki da za a ce 'yan majalisar wakilai sun yi wa doka kaza gyaran fuska, kuma shi karan kansa kasafin kuɗi, ko kuma wato ainihin shi kundin doka na ƙasa. Amma ina ganin dole sai dai mu bari zuwa gobe idan Allah ya kai mu, saboda yanayi na lokaci. Godiya ta musamman a gare ka, da fatan Allah ta'ala ya mai da kai gida lafiya, ya kuma ba da ikon dawowa domin ɗora akan inda aka tsaya.
Amin. Amin, amin.
Jama'a masu kallon mu, ƙarshen tika-tika dai Hausa na cewa tik. Lokaci ya yi mana halinsa kamar yadda ya saba. To amma fa gobe in Allah ya kai mu za mu kuma shimfiɗa tabarmar wannan shiri domin ci gaba da wannan wato ainihin shiri mai albarka wanda muka fara magana akan 'yancin ɗan ƙasa. A madadin babban bakon namu Malam Aliyu Yahaya Kura, sai kuma ɗaukacin abokanan aiki waɗanda da taimakon su ne shirin ya zo muku ba tare da wata tangarɗa ba. Ni da na shirye shirin kuma na jagoranci gabatar da shi, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya, sai gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.